Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. A zaman mu na biyu kan hukuncin shari'a, mun yi bayani zaman da ya gabata kan hankali. Hukuncin hankali yana iya zama na mantik, yana iya zama na falsafa, yana iya zama na mahiya, yana iya zama na al'ada, yana iya zama na aiki da sauransu. Akwai wani hukunci sai dai shi ma hankali yana hukunci da shi, sai dai dukkaninsu suna ƙarƙashin hukuncin hankali na aiki ne, wanda muka ce ana saɓani a kansa. Yawa wani lokaci don faɗaɗa za mu ga hukuncin siyasa, shi ma abu ne wanda yake ƙarƙashin hukunci na hankali na aiki. Lamarin da ya shafi dokoki na haƙƙoƙin al'umma, kotu, dukkaninsu suna samun shiga na lamari na hankali na aiki yana shiga ciki. Abin da ya shafi tattalin arziki, iktisad, shi ma abubuwan dokoki na hankali na aiki suna shiga ciki domin bayanin mai kyau da mara kyau. Abin da ya shafi zamantakewar al'umma, hankali na aiki yana shiga ciki domin ya bayanin mai kyau da mara kyau a cikin wayannan janibobi. Dokokin da suke ƙarƙashin na doka, hatta da kotu da kurkuku da sauransu da suna ƙarƙashin wannan. Kuma a basin siyasa ya kamata a kawo basin kurkuku saboda yana ƙarƙashin kotu, kotu tana ƙarƙashin sha'anin siyasa. Wani abu ne wanda yake muhimmi, duk da tana da mataki mai zaman kanta. In Allah da mun zo wannan bayanai za mu bayani sosai kan wannan dokoki. To akwai hukunci na shari'a kuma. Bayan mun gama bayanin hukuncin hankali, akwai hukuncin shari'a. Hukuncin shari'a nan muna nufin mun takaita shi da ma'anar wanda yake addini ya nuni da shi kai tsaye, ba tare da duba zuwa ga hukuncin dokoki na ƙasa da ƙasa ba. Yawa hukuncin dokoki na ƙasa da ƙasa na duniya da ake amfani da shi yana iya zama hukunci, amma ba hukuncin shari'a muke ce mishi ba. Muna ce mishi hukuncin dokoki na ƙasa da ƙasa, kuma hankula ne suke amfani da shi ƙarƙashin wannan hankali na aiki da muka ce na da faɗi sosai, wanda muka ce yana shiga kowane abu. Kuma a nan za mu fahimci dalilin da ya sa doka ta ƙasa da ƙasa za mu ga suna shiga hukuncin siyasa, kotu, kurkuku, yaƙi, haƙƙin ɗan adam da tattalin arziki, zamantakewar al'umma, rayuwarsu, hatta da al'adunsu da wata ma'ana yana shiga ƙarshen wannan hankali da sauransu. Saboda haka nan zai bayyana ga mutum cewa hukuncin dokoki na hankali na mai kallon aiki, idan mun ba manta ba, muna nufin hankali mai kallon aiki shine hankalin da yake iya siffanta aiki mai kyau ne ko mara kyau, kuma ƙarƙashin shi ake sanya wannan dokoki, kuma yawanci shi ake la'akari a duniya. Shi yasa za mu ga sauran dokoki suna shafar wani abu ne daban ba wannan ba, amma hankali na aiki na da faɗi, yana shafar dukkan waɗannan abubuwa baki ɗayan rayuwar mutum. Hankali na hukuncin shari'a da muka ce muna nufin addini da ma'anarsa mai takaitacciya ba mai faɗi ba, shine wannan hukunce-hukunce da suka shafi dukkan fagagen da hankali na aiki yake shiga ciki. Duk inda hankali na aiki yake shiga, shi ma hukuncin shari'a yana shiga, yana da magana a tattalin arziki, a siyasa, a zamantakewar al'umma, a rayuwar tarbiyyar yara, a rayuwar zama miji da mata, a rayuwar al'umma tsakaninsu, rayuwar makaranta, dokokin makaranta, dokokin ɗalibai, dukkaninsu fagage ne baki ɗaya na hankali na aiki yake da magana a kai. Kuma hankali na shari'a, wato hukuncin shari'a, shi ma yake da magana a kai. Hukuncin shari'a wani lokaci an kasa shi zuwa ga hukunci wada'i da taklifi. Wada'i wato ma'ana hukunci ne da ake sanyawa. In ka ga dama ka kira shi hukunci na doka da ake sanyawa wanda yake taimakon Hukunci na doka da Ubangiji yake sanyawa. Shi wannan hukunci na wad'i ya fi kama da hukunci na dokokin ƙasa da ƙasa da ake da shi, domin hankula suna iya fariskarsa ko da shari'a ba ta sanya shi ba yawanci. Na'am, wani lokaci yakan zo ne domin tsara rayuwar mutum kamar sauran hukunce-hukunce, amma ba haka ba hankali akan kansa yana fahimtarsa. Misali, mika kuɗi da ba da kaya a ciniki hukunci ne, shari'a yana cewa dole ya kasance an samu wannan abu, wato wajibi ne, sharɗi ne. Wannan sharɗi ɗin ko da shari'a ta ce ko bata ce ba, daman masu hankula haka suke ciniki. Idan ya zo zai sayi littafi, mai shago ya bashi littafi, shi kuma zai ba da kuɗin littafi. A nan yana iya ya zamanto hukunci na wada'i, sharɗi. Ko kuma a ce dalilin da ya sa mutum zai ci nasara a cikin ayyukansa shine riko da dokoki ingantattu. Mutumin da ba shi lafiya ya je wajen likita ya riko da magani da dokokin da likita ya sanya. Ƙasar da ta lalace ba siyasa mai kyau ta riko da dokokin siyasa masu kyau. Ƙasar da tattalin arzikin ta lalace ko gidan da tattalin arzikin ta lalace ko mutumin da tattalin arzikin sa lalace shine riko da hanyoyi masu kyau na ƙoƙari kamar zuwa kasuwa ko yin aiki domin biyan buƙatar rayuwarsa ta yau da kullum, wanda hukuncin shari'a ya sanya wannan. Wato sai muga a nan ana nufin dalilin da yasa za a samu ci gaba. Wannan dalilin shine hukunci, shine samun riko da 'yancin dokoki. Sababin ci gaba, ko misali sababin da yasa aka yadda Amru da Zainab su kusanci juna su hayyafa shine kasancewar hukunci watsi ya zamanto an ɗaura aure tsakaninsu. Wato an ƙulla cewa wannan matarsa ce, shi ma a mijinta ne. Saboda haka wannan sababi shi ma hukunci ne wad'i. Da wata ma'ana hukunci irshadi yana iya zama hukunci wad'i, duk da yana da wata ma'ana ta musamman ta daban. To amma hukunci takalifi shine hukuncin da kai tsaye za a ce aikin mutum yake kallon aikin mutum. Hukunci wad'i za mu ga yana kallon yanayi, sababi, sharuɗa da sauransu. Sai a ce mishi hukunci wad'i, wanda daman can haka rayuwar mutane take, kuma shari'a ta zo ta karfafe shi ta bashi wani hukunci. Kamar riba, cin riba sababin aikata haramun ne. Ta wannan ɓangare haramci na shari'a da ta yi wata ya zamanto sababi sai zama hukunci wad'i. Amma shi kansa aikin ɗan adam ɗin ya karɓi ya aiwatar da aikin riba ɗin, shi kansa hukunci ne taklifi wanda yake haramun ne. So da haka hukunci wad'i shine wancan hukunci, kuma taklifi shine abin da yake zama kai tsaye ya kalli aikin ɗan adam ya siffanta shi da wani abu, kamar ya ce yin sallah wajibi ne, shan giya haramun ne, saba alkawari makruhi ne, yin sallar dare mustahabbi ne, kasuwanci halal ne, irin wannan. Saboda haka ko kuma cin doki halal ne amma makruhi misali. Da irin wannan hukunci za mu ga hukunci ne da suke kiransu hukunci taklifi, saboda ya kalli aikin ɗan adam kai tsaye. Idan a aikin ɗan adam akwai maslaha ta tilas wacce lallai in bai yi wannan aikin ba ba zai samu maslaha ba, sai a kira shi da hukunci wajibi. Idan akwai fasadi a ciki wanda yake lalle aikin barna ce a cikin, sai a kira shi haram, kamar cin mushe, shan giya, cin riba, zina, ƙarya da sauransu. Idan abin akwai maslaha, sai dai maslaha ba dole ba ce, amma akwai maslaha, lalle za a samu maslaha a ciki, sai Ubangiji ya sanya hukunci da ake kiran shi mustahabbi, kamar sallar dare da sauran nafilfili. Idan akwai maslaha Kaɗan ko ba, wato ba fasadi, amma akwai ɗan kaɗan wanda ba zai cutar ba sosai, sai a kira shi makruhi ne. Yawwa, kamar saba alkawari, ko da ke idan ya saba alkawari yawa yakan kai ga ya zamanto ɗabi'ar mutum, ya zamanto halinsa, ya kai ga haram kenan. Wani lokaci makruhi idan ya tsanani yana koma haram. Idan kuma ba rinjaye tsakanin maslaha a aikin ko fasadi da barna, sai a kira shi halal. Kamar misali tafiya ko zama halal ne, ko ya zauna ko ya tafiya a hanya ko ya tsaya, ko ya tsaya a rana ko ya tsaya cikin inuwa, duk halal ne. Halal tana da faɗi sosai, ta fi wajibi da haram da makruhi da mustahabbi da faɗi mai yawan gaske, ba ta da iyaka. So da haka har alkiyama ta tashi halal a buɗe take, amma haram a rufe take. Da abin da yake haramun ne an yi bayaninsa, da abin da yake wajibi ne an yi bayaninsa, duk abin da yake halal ne ba a yi bayaninsa ba, saboda yana da yawa. Yanzu misali mutum ya zauna a wani gari, kowane gari ya ga dama ya zauna halal ne, ba buƙatar sai Allah ya saukar da wahayi, annabinsa ya yi bayani a shari'a cewa ya halatta ka zauna a gari kaza. Kana mutumin Kano sai a ce halatta ka zauna a Kaduna ko Lagos ko Enugu ko Rivers. Ko a ce misali a akasin haka, ko ka gina gidanka ko makaranta, ko ka yi tafiya zuwa waje kaza domin hutawa. Wannan gaba ɗaya rayuwar mutum haka take. So da haka halal ba zai yi ba a yi bayanin, saboda komai halal ne. Wannan shine dokar musulunci, komai halal ne sai abin da aka yi bayanin sa cewa haramun ne. Shi yasa haram ayyananniya ce, sananniya ce. Wani yana daga cikin bayanai masu muhimmanci sosai. Misali mutum zai zo ya ce maka maulidi haramun ne, a wace ma'ana? Sai dole ya baka dalili akan me yasa ya zama murnar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi ya zama haram, bikin yin hakan ya zama halal. Bikin haihuwar ɗana ba haram ba ne, bikin na ci nasara a wasanni ba haramun ba ne, bikin na ci jarabawa in kira mutane in tara su in yi murna in yanka in yi walima ba haram ba ne, bikin aure ba haram ba ne, bikin na yi gida ba haram ba ne. Amma bikin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi da murna hakan haramun ne. So da ka kawo mana dalilin ka na cewa haramun ne, a ina ka ga cewa haramun ne? Mai takaitaccen tunani, mai kuntataccen tunani, wanda komai kai a wajen ka haramun ne. Hatta da mace ta tuka mota haramun ne a wajen wasu kwakwale marasa tunani. So da haka irin wannan shashancin za a ga yana faruwa a cikin al'umma, abin takaici, bisa jahilci. Ko da yake misali wannan bikin hana kin maulidi ya taso ne daga Bani Umayya, koyarwa waɗanda suke bin Umayyawa, masu kin annabi, masu kin Bani Hashim, sai suka faɗa a cikin wannan tarko, ko sun sani ko ba sani ba. Haka za mu yi ta ganin irin wannan yana faruwa, abin takaici, musulmi amma da siyasa a kwakwalwarsa irin ta Bani Umayya, duk wani abu da ya shafi manzon Allah ko dangin manzon Allah ko jikokin manzon Allah, Ahlul Baiti in general gaba ɗaya, to shi fa abin gaba su ne. Da wannan zan dakata, da sai wani lokaci za mu ci gaba. Zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.